Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 1 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 1443. Yau huɗubanmu da yardan Allah za ta yi magana ne akan wani abu, wani yanki na matsayin mace a tsari na shari'ar musulunci. 'Yan uwa, da yawa muna nisantar da ayyukan da ya dace da mace, da inda ya dace ta shiga ko ta tsaya ko a yi abu da ita, muna kai ta inda ba shi ne ba, muna cin haƙoƙinsu, ba mu ba su haƙoƙin da musulunci ya tsara. Wasu suna maganganu, munanan maganganu, kan cewa kamar musulunci ya dakushe haƙoƙi na mata, bayan ko musulunci ne ya ba su haƙƙi. Musulunci ne ya ba su haƙoƙinsu lokacin da ba a iya ba mace haƙƙinta. Wannan shine abin da wannan huɗuba za ta ƙunsa. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halitta kuma ya daidaita halittan yadda ya so, kuma ya rantsuwa da halittan da ya yi na namiji da kuma mace, don ya nuna cewa a cikin halittan da ya yi ya samar da jinsi na mace, sannan ya samar da jinsi namiji, kuma ya ba kowanne abin da ya dace da shi. Sai dai in ni da ku muka ƙibin ko kuma ɗaukan wannan haƙƙi mai amfani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatawa a cikin littafinsa cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, cewa gudanarwa na sammai da ƙasai lillah, na Allah ne, ba na kowa ba ne. Gudanar da su, samar da su, tafiyar da su, su tafi yadda ya so, to Allah subhanahu wa ta'ala ne ke da wannan a hannunsa. Wani mu ba shi da wani tadahuli a ciki, gaba ɗaya mallakansa ne. Shi yasa ya ce ya ma ya sha, yana halittan abin da ya so. Shi ya halicci dukkan halitta, babu wani wanda ya samar da wani halitta a duniya, sai dai sana'anta halittan da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar don ya samu wani amfani gare shi ko ga waninsa. Sai ya ce ya habu liman ya sha'u inathan. Allah subhanahu wa ta'ala yana kyautayinsa, yana ba da baiwansa ga wanda ya so na ‘ya'ya mata. Shine Ibnu Arabi ya ce sai ya bashi ‘ya'ya mata zalla ba tare da ya bashi wani ‘ya'ya mata ba. Akwai wasu da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala kyautan da ya musu shine ya ba su ‘ya'ya mata zalla, haka kuma ya so. Shi yasa ya ce liman ya sha, ga wanda ya so, shi ma me baiwa ne. Sannan kuma wa ya habu liman ya sha dhukur, wasu kuma sai ya ba su maza zalla. An ba shi namiji yau, an ƙara, an ƙara, kuma mazaje, kuma ba abin da zai iya yi sai dai ya bar shi haka. Saboda me? Baiwan na Allah ne, nashi ne. Shi yasa a ƙarshe ko kuma kafin nan ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko kuma ya musu gamaɗe, ya ba su mazaje da mataye, sai ga wani yana da 'ya'ya mazaje da mataye gaba ɗaya. Wannan duka hikima ne na Allah da baiwa nashi. Ba ni da ƙarfi, baka da ƙarfin ka yi. Shi yasa ya koro ya faɗi ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma in ya so sai ya sa wani ya zama bakarare, bai haihuwa, ba ta haihuwa, ba su iya samun ɗa namiji ballantana mace. Haka Allah ya so. Shi yasa ya ce domin mene? Shi ne masani akan dukkan halittan da ya halitta, sannan ko mai iko ne ya ba su ko ya hana su, shi ke da ikon haka. Yan uwa, mu sani wannan addinin namu na musulunci shine addini cikakken addini, kuma addinin da ya haɗa komai da kowa da ko'ina. Musulunci ba kawai ya tsaya ne a abin da ya shafi musulunci, a abin da ya shafi masallaci kawai ba, in zo in yi sallah in fita shikenan musulunci ya ƙare ba. A'a, ya haɗa komai na rayuwa, ya haɗa kasuwanci, ya haɗa kimiyya, ya haɗa fasaha, ya haɗa Ilimi, ya haɗa dukkan rayuwa na zamantakewa, na a samar ko a bayar ko a yi ko a aikata. Dukkan ayyuka gaba ɗaya Musulunci ya ɗaura akan wannan, har da siyasa, shugabanci. Hasali ma ka ce siyasa, Musulunci ya ɗauki siyasa da mahimmanci fiye da kima, saboda girma da matsayi na siyasa da kuma abin da yake ƙarƙashi. Ma'ana, ina ce siyasa, ba ina taɗin bandarwa da muke yi na shugabanci wurin neman shugabanci a irin siyasan da muke yi na demokradiyya wacce take kafura ba, ba shi ba. Ina taɗin shugabanci wacce take kyakkyawar shugabanci, wanda ya ɗauki nauyi ya kuma duba al'umma, yake kuma kullum duba al'umma da idon basira da tunani kyakkyawa da kai su inda za su samu ci gaba. Irin wannan shugabanci ne Musulunci ya lura da shi. Da wannan, kar waninmu ya ɗauki Musulunci cewa aiki ne da ya shafi Musulunci, ya shafi masallaci kawai. A ya sha gaban nan. Shi yasa malam ya ambata a nan cewa al-islamu dinun wa daula, cewa shi Musulunci addini ne kuma da daula na tafiyar da al'umma gaba ɗaya. Ba kawai ya tsaya ne kawai abin da za a yi a masallaci kawai ba, shi kenan. Da wannan ya sa mu sani cewa maganganu da wasu sukan yi kan cewa Musulunci bai ba mace haƙƙinta ba ko ya tauye mata haƙƙinta, wannan ƙarya ne, kuma ƙarya ne, kuma ƙarya ne, kuma ƙarya ne. Hasali ma Musulunci shine ya bai wa mace haƙƙinta, wanda lokacin jahiliya na da da lokacin jahiliya na yau bai bata ba, to Musulunci ne ya bata, ya bata haƙoƙinta, ya bata matsayi. Shi yasa ayan da muka fara ambatawa na farko, don mu sani cewa Allah ya ɗauki matsayin mace sama da na namiji, shi yasa ya fara ambatanta kafin a ambaci namiji. Ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Ambatanta sai ya zamo a farko saboda matsayinta da girmanta da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata a kan tsari na wannan shari'a na Musulunci. Mu sani Musulunci ne ya bata, ya samar da ita kan cewa ta samu ainihin haƙƙi na rayuwa, wanda da ɗauke haƙƙinta ake, ɗauke rayuwanta ake yi a lokacin jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, wa izal mau'udatu su'ilat, cewa watan nan wacce aka binne ta a ƙasa, a ranar tashin alkiyama idan aka tambaye ta, bi ayyi zambin qutilat, saboda me aka kashe ta? Saboda a jahiliya su suna ganin su samar da mace wani abin ainihin kunya ne. Saboda haka in mutum ya samu ya mace sai ya ƙoƙarin kashe ta tun tana ƙarama, ba a so. Kai, ba jahiliyan da ba, har jahiliyan yanzu. Wata mace bai fi sati ɗaya ko biyu ba ta gaya mu wannan magana. Na ce har yanzu? Ta ce wallahi malam, ce in mutanen ku sun same mu ba sa so. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar mu koma zuwa ainihin jahiliya ta farko. Allah ya ɗaga matsayinta, mu kuma mu zubar da matsayinta da girmanta, mu ɗauke ta ba ta da matsayi, har ma ina ganin kaya ne. Wallahi daraja ne. Shi yasa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata ya tarbiyyantar da su har zuwa balagansu, ni da shi a ranar tashin a aljanna kaman haka ka hataini, kaman waɗannan yatsun guda biyu haka zai fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ambaci ya mace ba ambaci ɗa namiji ba, saboda matsayinta da girmanta da kuma wahalhalu na isar da saƙo na tarbiyyanta. Mu sani ‘yan uwa, Musulunci ya ɗauki mace tana da girma kuma tana da matsayi, ya ba ta ainihin daraja wanda yake sauran addinoni waɗanda suke na ɓanna ba su iya bata ba. Ko gado ya ishe mu, ko gado kawai ya isa.
Cewa Musulunci ya ba ta gado, amma addinan da suke ganin sun isa ba su ba ta gado ba. Wata rana mun je wani taro, muka haɗu, aka gayyaci musulmai da waɗanda ba musulmai ba, muka zauna muka yi wani taro, muka yi samina na kwana 3. Kuma akan me za a yi? Akan gado da abin nan will. Mene ake kiran will da Hausa? Wasiya. Wasiya da Hausa wasiya ne ko? Wasiya. Ha, aka kawo mana waɗanda suke ma kafirai, su ne za su karantar da mu. Muka yi ta yi, da sun yi sai mu ce a'a, ga yanda ake yi, ga yanda kaza, ga yanda za a ba da gado da will da wasiya, ga yanda za a yi. A ƙarshe sai ya zamo mu musulmai cikin limamanmu ne suka ba da ababen da ya kamata yi, sai ya zamo su a cikin limamanmu wani sai ya zama shine third facilitator, su biyun kuma ya ma sha gabansu, ya sha gabansu. A ƙarshe sai da suka umurce shi don Allah ya rubuta musu wani takarda a tsari na ainihin ba da gado a musulunci, wanda suka ce za su rubuta. Su suka shirya wannan Global HIV AIDS, menene Global HIV and AIDS, wani abu ne na America, su suka shirya wannan. Na manta wannan abin ya kusa shekara 20 da aka yi. A nan Gain, office na Gain aka shirya shi a nan Area 3. Ban sani ba ko har yanzu suna wurin. Sai bayan an gama gaba ɗaya, an kusa gamawa a ranar rufewa, tun da ita wanda suke facilitators din sun fahimci cewa mu musulmai mu ne kawai muke da input, sai ta tambayi wani bishop cewa to ku a addinin ku mene addinin ku ya faɗi game da gado? Sai ya ce to, da zai fara sai ya ce kin sani mu a ka'idan addinin mu inda nake ni da kome nawa banda ya ce shi bai da mata sai littafansa, kuma dukkan ababen da yake da shi babban bishop shine idan ya mutu zai ce ga inda za a yi da su, ga inda za a yi da su. Sai ta ce to wasiya fa? Sai ce to akwai wata rana da wani ya zo ya same shi kan wasiya, kan kaza, kan kaza, amma a ƙarshe bai dawo ba. Tabbas abin da na faɗi haka ne, ban manta wannan magana ba. Sai ta ce mishi kenan babu shi a addinin ku? Ya ce to ba zai ce ba, ma'ana saƙon shi ne babu, babu a addinin su, addinin mu ne yake da wannan, addinin mu ne ba wa mata ‘yancinsu, ya ba su matsayinsu, ya ba su girma, ya kuma ɗaga matsayinsu. Ana ta bandarwa a nan da can kan cewa musamman satin nan an 'yan majalisu sun cika, sun an cika, an ta passing bills, ana ta duba al'amuran da ya shafi mata. Ku zo a gaya muku, banda mun yi wasa da addininmu ba wanda ya isa ya gaya mana, sai dai mu gaya musu. Ba wanda ya isa ya ce ga yanda za a yi, mu ne muke da shi, mu muke da kundin ilimi, mu muke da kundin tsarin rayuwa gaba ɗaya, shine Alkur'ani, amma muna wasa da shi. Musulunci ya ɗaga girman mace, ya ba ta haƙƙi, ya ba ta matsayi, ya ba ta matsayin mallakan dukiyanta. Hasali lokacin da Allah ya saukar da magana akan gado, wata mata aka kashe mijinta a yaƙi. Bayan an dawo daga yaƙi, sai 'yan uwansa biyu suka kwashe dukiyansa, kamar yadda ake yi a wani addinin a nan ƙasar. Suka kwashe dukiyansa. Ta je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta ce wane ya rasu ya bar 'yan mata biyu, kuma za su yi aure, kuma ban da dukiya da zan musu, ya za a yi wane da wane su kwashe dukiyansa? Manzo sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa. Baya magana akan son zuciya, yana jiran wahayi. Ya ce mata to ta tafi, sai bayan lokaci zai gaya mata. Ta tafi kenan, Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Aka aiko da wannan aya dogo a cikin Suratun Nisa'i. Mu koma mu kalle shi sosai, ina kyautata zaton bai fi aya na 10 ba. Aka faɗi gado, yanda ake ba da gado. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika a kirata, ya ce mata to yaranta za su ɗauki 2 bisa 3, ita za ta ɗauki 1 bisa 8 na dukiya, sauran kuma ga su 'yan uwan shi. Shikenan, an raba gardama ko ba a raba ba? An raba. Waye raba gardaman? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga saƙon wa? Daga saƙon Allah. Don a ba wa haƙƙi, don a bai wa mace haƙƙinta. Amma yanzu mun ɗauki mataye kayan ɓanna, kayan ɓanna. Ba mu ɗauke su da matsayi ba, sai muka ɗauke su kayan ɓanna, muna ɓanna da su. Wani lokaci ina kasuwanci, na tara kayana, ina kaza, ina kaza, sai wani ɗan uwa ya bani shawara cewa wai ya ba in ba mace ta je ta sayar ma a ofisoshi, nan da nan za a saye. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba na so kuma ba na ƙaunan wannan riban wanda nake yi, na gode ma Allah akan shi. Ma'ana da ya ganta ya kalla sai ya saye kayan kuma ya saye ta, ko ba haka ne ba? Wannan shine saƙon. Sai muka ɗauke su kayan ƙawa na ɓarna, ba mu ɗauke su da matsayi ba. Mu sani haƙoƙin musulmi mace da namiji, Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya nuna shine mata da mazaje suna da haƙoƙi daidai da daidai, daidai wa daida tare da su a wasu al'amura, suna da matsayi daidai. A wasu lokuta namiji yana da matsayi sama da mace, a wasu lokuta mace tana da matsayi sama da namiji. Saboda haka dole ne mu dubi zuwa ga wannan, sannan mu koma mu kalli ainihin kundin tsarin al'amuranmu na rayuwa, shine musulunci. Mu sani wallahi in ba mu koma ga addininmu ba, rayuwarmu ba za ta taɓa kyau ba. Kar in tsammani wannan demokaradiyya, dama demokaradiyya kafira ce, ba musulma ba ce. Musulunci bai yadda da demokaradiyya ba, bai karɓe ta ba, kuma ba zai taɓa yadda da ita ba, domin tsari ne na wanda ba Allah ba, tsari ne na wani Allah, kafira ce. Saboda haka ba tsarinmu ba ne. Ni da kai abin da ya kamata shine ya za mu juye ta, mu kawo tsarin da zai ba musulmi haƙƙinsa, wanda ba musulmi ba ma a bashi haƙƙinsa. Shine mene? Shine tsarin shari'a musulunci, wanda ya baiwa mace ainihin gata da matsayi da martaba da mukami wanda ba wani addinin da ya bata. Mu yi riko da shi mu samu daraja a nan duniya da lahira. Sakaci da shi kuma zai zama vice versa, ma'ana a ɗaya hanyar. Allah ya kare mu daga shiga irin wannan. We thank Allah subhanahu wa ta'ala who has created and likewise put us in the right direction. He is the one that swears in the Quran with the creation he has done, that is the differences between male and female. You see, Allah subhanahu wa ta'ala who has created us in different sexes. For what? Because of some certain wisdom. Because we can't live without them and they can't live without us. Therefore, they have their own rights. It used to be said sometimes people are making some statement like the way Islamic Sharia is just because woman was asked to put on her veil and cover herself against the harassment of others outside in order to take care of her own dignity. Some people are taking it like Islam didn't give her her own right. That is not true and it can never be true. Our brothers and sisters in Islam, Allah subhanahu wa ta'ala made mention in the glorious Quran about the gifts He used to grant us. He mentioned that He used to give His own gift to whom He wished of the gift of female children. Then later he mentioned male children. Then later he mentioned male and children. Some people will be given female children without a male. That is his own wish. Some will be given only male children. Some will be given both.
Male and female. And some are barren, cannot in any way be given birth to anybody. And it's whose wish? It's the wish of Allah. He wants it as such, and nobody can change it. That is why in the last bite, when during the barbarism, the period of barbarism, the period of Jahiliyyah, of then and now, were unable to give such woman her own right. In fact, during the Jahiliyyah period, during the ignorance period, women are even killed. They are being massacred, they are being buried alive because of the thought that they are nothing in the society. Allah subhanahu wa ta'ala has given her right to live. She must live like a male child, and she must be given inheritance like her own male brother or sister, brother or uncle or whatever. Allah has given her all rights. That is why Allah subhanahu wa ta'ala made mention categorically that they have whatever the male are having in the right direction. Even though male has a position above her, but as I said earlier, in some cases, but not in all cases. That is why when Prophet ﷺ was asked, "Among my parents, who should I be kind more to?" Prophet ﷺ said, "Who? Mother." Then who again, Ya Rasulullah? He said, "Mother." Who again? Say, "Mother." Then he said, then father. After mentioning of two or three times of who? Mother. Because of her own position. Here, Allah subhanahu wa ta'ala in the glorious Quran, when he's mentioning the gifts he has granted us, he has mentioned female child before male child because of her own position. So that we apply curiosity in making sure that we take good care of her. That is why even Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in the meaning of a hadith, showed that who Allah has granted two female children and he trained them till they reach their own pubertal age, I am with him in the paradise like this. Or there is no reward for him except paradise because of the position of female child. Prophet ﷺ didn't mention male child, but rather he mentioned female child because of her own position. The position of female children, the position of women is something that is so sensitive and delicate in our own society. In fact, let us mention this categorically. There is no religion, there is no any society, there is no any community, there is no any system that has given women their own right like the right given to them by Allah subhanahu wa ta'ala in the religion of Islam. There is no any religion that has given her such right. Let us try to see that our own members in the House of Assembly, they're supposed to be representing us. When they are there, they should speak with our voices. Let them know this. It's unfortunate, very unfortunate. Even if you are here, please know this very well. You are representing Muslims, so you're supposed to know the Sharia of Islam, so that you defend their own position when you are there as a senator or as a member House of Rep. But not just you go there and stay, remain there doing nothing. You have nothing to say pertaining your own religion, which raise your own position. Wallahi, it's our own religion that raise our own position, not anything. And wallahi, anytime we undermine it, it means we are going to be undermined in this society wherever we are. We pray that may Allah subhanahu wa ta'ala give us the ability to put all what we know about our religion into practice everywhere, not only in the mosque, in the market, in politics, in economy, in social being, in whatever one is doing, Islam taught us what to do. وفي هذا فصلوا وسلموا على خير البرية الذي قال الله سبحانه وتعالى فيه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.